Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa ta da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Juma'a, 10 ga watan Nuwamban shekara ta 2023. Shirin namu na yau zai mai da hankali dangane da al'amarin neman tarbace. Lokacin da aka kirkiro da ita wannan ƙwarya ta tarbace, domin ƙasa tana da buƙatar kuɗaɗe a yi albashi ko kuma a yi wasu abubuwa masu kama da haka. Har aka ji wasu suna kwatanta wane in bai ba da ba za mu tona mai asiri, ko kuma za mu cewa a'a, bai yi ladabi ga sojoji ba. Marmakin a ta yi a shiga zancen ƙwaryar tarbace, ana tursasa ma mutane, ana amsa abu da ƙarfi da yaji cikin hannuwansu. Shin me za ya hana an san gaskiya ga ta yadda take, ga damo a bar biyar jaye nai? Me za ya hana a maido da tafarkin demokaradiyya a cikin wannan ƙasa, a kira abokan hulɗar Jamhuriyar Nijar, a ba da dama a buɗe iyakoki ta hanyar yin biyayya ga tafarkin demokaradiyya? Da mutum ya diba ya ga ita wannan ƙwaryar tarbace, to akwai dala ƙarƙashin ƙadago. Sai a diba a gani, wai su wane ne aka sa gaban wannan al'amari? Shin an iya cewa mutanen da aka sa gaban wannan al'amari, tursasawar da suke yi ma mutane, shin saboda son ƙasa ne ko kuma a'a, don suna da wani kamasho ne cikin wannan al'amari? Sa'an nan ƙarewa da ƙaro, a diba halin da ƙasa ta shiga na takunkumi, su mutanen da za a cewa su bado, kamo daga 'yan kasuwa, me ke gudana cikin lamarinsu na kasuwanci? Kamo daga ma'aikata, shin an ba su albashin ma ballantana har a ce suna da wasu kuɗi waɗanda za su badawa a cikin ita wannan ƙwaryar tarbace? Abin ma da ya fi ɗaukar hankalin al'umma shine wani rukuni na al'umma wanda bai kamata a ce an amshi ire-iren waɗannan kuɗaɗe daga gare su ba, kasancewar Allah ya daɗe yana sheƙa ruwa ƙasa tana shanyewa. Irin wannan al'amari an sha ganin shi cikin wannan ƙasa ta Jamhuriyar Nijar. Sai a kwatanta ma mutane nan daga sama-sama tamkar wani abun ƙwarai ne, amma idan aka binciki abin can daga ƙasa sai a gani kura lullaɓe da fata akuya. Ma'ana, sai ka gani ire-iren waɗannan abubuwa in an gudanar da su, akwai mutanen da ba kumya ba tsoron Allah suke canye su. Su marayu waɗanga da aka je aka ce an amso kuɗi daga gare su, magana irin ta fi sabilillahi, yara 'yan ƙanana, ƙaƙa aka yi a cusa musu ra'ayin cewa a'a, wanga aiki da za su yi taimakon ƙasa ne? A cikin addininmu na Musulunci, menene matsayin maraye? Duk wata kwaskwarima da ake son a yi a nuna ma duniya cewa a'a, wai su waɗanga marayu cikin ra'ayin kansu, to tabbataccen magana, wannan magana ƙarya ce, farfagandi ne da neman ɓadda shiga a kwatanta ma mutane cewa a'a, hatta da 'yan ƙananan yara suna son wannan ƙasa ta walwale. Shin magana irin ta hankali, kakin a ce wai an hidda kuɗin marayu an sa cikin ƙwaryar tarbace, wai har a hito a nuna cewa a'a, nan gaba sabili da wannan abu ba za su ƙara cin nama ba, ba za su ƙara cin furuyi ba, ba za a ƙara sa musu wasu abubuwa masu gina jiki cikin abincinsu. To saboda Allah da Annabi, a hankalce, gaba aka ci ko kuma baya aka ci? Shin yaushe Nijar ta yi wannan lalacewa da za a ci marmakin a taimaki marayu? Kowa ya san yaran ga da yawa daga cikinsu cikin irin halin rayuwa da suke ciki. Kuma a zo da ƙarfi da yaji da mursisi da ƙememe haka shi wai wasu suna kwatanta a'a, ai daidai ne, kishin ƙasa ne. Shin in daidai ne, in kishin ƙasa ne ake so a yi, su waɗanga masu cewa a kawo ƙwaryar tarbace, dami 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 suka mallaka a cikin rayuwarsu ta duniya? Shin shi Cani ya fasa amsa fan politikin shi na miliyan 12 a kowace rana makamancin wannan ta Juma'a? Shin shi Lamine Zeine ya fasa amsa miliyan 9 da yake amsa a kowace rana makamancin wannan? Shin mayya-mayyan sojoji da suke da wasu kuɗaɗe da sauransu da suke amsa da sunan kuɗin aiki, babban ofishin barikin sojoji état-major, miliyan 38 da ake zuba a kowane sati, shin me ake yi da su? To bari ku ji abin da ma ba ku sani ba. Da yawa daga cikinsu, daidai lokacin da ake amsa kuɗin marayu, kuɗin ƙungiyoyin makahi, kuɗin ƙungiyoyin kurame, kuɗin ƙungiyoyin guragu bayan Allah, kuɗin talakawa, kuɗin yara, suna nan suna cinikin gidaje, mayya-mayyan gidaje. Ku dibi dai girman wanga gida da ke anguwar Basora.
Gida ne wanda ka ƙilga gidaje ɗaya bayan ɗaya sun kai guda 10 cikin shi. Sai ku tambayi kanku, gidan wane ne? Wane lokaci aka saye shi? Ga wa aka saye shi? Wa aka sayi ma shi? Za mu zo da cikakkin bayanai dalla-dalla ɗaya bayan ɗaya. Gida wanga an ce mallakar Cani ne. Kuma lokacin da yake kiran kanshi cewa shine shugaban wagga ƙasa, aka sai wannan gida. Nan yake kusa Basora. Babu nisa da sapeur-pompier, gidan Cani ne. Za mu zo da cikakken bayani. To ko ban da wanga gida da ke anguwar Basora, za mu leƙa Centre Aéré, mu bayyana muku gidajen wane da wane da wane da wane da wane da wane da wane. Kenan ga a rena ma 'yan Nijar wayo. Ku gane waɗanga mutane ga yadda muka ga muku, ba fa ceton ƙasa kawo su ba ha. Ko grade guda 85 suna cikin climatiseur. Wa za ya tahiya ya yaƙi da ta'addancin da suka ce saboda shi suka zo nan? An mai da soji préfet, an mai da soji ministre, an mai da soji gwamnan jiha, an mai da soji DG. Kuma alhali waɗanga ayyuka duka akwai mutanen da suka iya su yi su, amma a'a, suka shiga gaba, suka ta gangane, sun kwashe kayan aiki duk sun maido su nan cikin Yamai don a tsare rayuwarsu. To su uwayenmu da kakanninmu da a cikin ƙauyuka ba su da rayuwa? Ku diba dai abin da ke faruwa cikin jihar Tawa. Ku diba abin da ke faruwa cikin jihar Tillabéri. Anzuru, Filingué, Abala, Sanam, Tebaram, Takanamat, Afalla, Kau, Cintabaradan, kai wajen Tiliya da Tasara, inda daman sai da muka ce muku a tare wannan wuri da ake ce ma Midal. Force spéciale, waɗannan mayya-mayya mayaƙa waɗanda suka taka rawa a zo a gani, sai da ma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya yi musu jinjina irin ta musamman sakamakon tare daga da suka yi, suka hana ma 'yan ta'adda shaket. To yau 'yan ta'adda suna cin karensu ba babbaka, yawo suka yi suna sintiri wuri su zo su tare bakin rijiya inda ake bambusashe, su kilga wanga na wane ne, a'a na wane ne, to sun tashi kaza, kuɗinsu kaza ne. Yadda bayanai suka zo mana har da resi da kashe suke badawa. Jama'a, cikin wace irin ƙasa muke? Sojojin da ya kamata su kare mutunci da iyaucin wannan ƙasa tamu sun zo sun shige cikin biro suna kwanansu. Sannan aka diba abin da ke faruwa escadrille. Yau haga ta nan ta bayyana hili. In kuka ga wanga bidiyo yana yawo, ana cewa yunwa adda kwai, ba a ba su komi, an rarrabe kuɗi, waɗanda an mayya mayya su aka rarraba ma milika, su ‘yan ƙanana an bar su cikin fatara da talauci da yunwa, babu shayi, babu shinkafa, babu maka. Shi kenan an jima kuma sai ku ga an kamo wanda ya yi wannan magana, an ɗarka mai kashi, an zamanar da shi, an ce sake magana, a lahiya launi. Nan ta bayyana ga hili, ƙarya kure take ba ta ɗiya. Naman ƙarya dama mun ga muku gajere ne. Su masu ce ma yara su zo su yi abala France, babu wanda daga cikinsu baya da gida France. Wasu ma iyalansu suna can kwaran shi a ɗauke da nauyinsu ma saboda hali na rashin lahiya. Motoci suna can kaya tsaye, dubaye, dubu da dubayen motoci suna can tsaye. An bar ma wannan zance. Yanzu sun hirgice ga neman tarbace da ƙarfi da yaji, alhali wasu ma da yawa daga cikin sojojin ba a biya su ba, masu service civique ba a biya su ba, 'yan kwantarage ba a biya su ba. Ba hadan mutane ba su son kuɗi ba, saboda hirgita mutane da aka yi, aka nuna ma mutane da kayi magana, to Lieutenant Colonel Bala Arabe na nan kenan, sai ka ji tsoro, sai ka hirgice, saboda in ka shiga hannu ne ka ga zuwanka. Muna ƙara tunatar da al'ummar mazamna ƙasar Faransa da kewaye cewa gobe Asabar 11 ga watan Nuwamban shekara ta 2023 akwai babbar tahiyar jerin gwano wanda za a fitar da sanarwa ta nuna goyon baya ga neman a sako shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da shi da iyalinsa, demokaradiyya ta komo. A nan za a wannan zanga-zanga a wurin da ake ce ma Place de la République a tsakiyar birnin Paris. Allah ba da ikon halarta, amin. Da wannan za mu liƙe shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.